Yau fa a Germany mun tashi da wani babban tashin hankali, ku taya mu da addu'a. Domin wannan abin da kuke gani a sama ba drone ba ne, ƙaton bom ne, kuma yau an haƙo bama-bamai guda uku tika-tika waɗanda aka binne tun yaƙin duniya na biyu. Wani abin mamakin shine fa yanzu an nufi kusan shekara 100 da yaƙin duniya na biyu. Wannan shine na biyu da aka haƙo, kuma har yanzu magana da nake gaya muku ana can ana haƙowa. To ga yadda labarin kasance, su waɗannan bamamai an gano su ne a garin babban birnin Cologne da ke Germany. Kuma an gano su ne a yayin da ake construction, wato aikin gini. To kamar da na gaya muku, an haƙo waɗannan bamamai guda uku tima-tima har sun yi tsatsa. Biyu daga cikin suna da nauyin 1000 kg, wato 1000 kg. Na ukun shine mai 500 kg. Ganin suke da wuya yasa aka fara tashin mutane daga gidajensu. Duk wanda suke area fa an tashi mutane kimanin 20,000 zuwa 22,000 daga gidajensu a yau ɗin nan fa kawai. To babbar ko in ce ƙatuwar 'yan lukutan matsala shine fa ba a san iyaka ina da ina aka binne waɗannan bamamai a Germany ba. Domin idan ba ku manta ba, a yaƙin duniya na biyu fa ƙasar Germany, a ƙasar Faransa, Ingila da ƙasar America suka tare a Germany ana faɗa da Rasha. Kuma dukansu kowanne ya binne bamamai a inda ya ga dama. Ma'ana duk ɓangaren da aka ce an tashe ka daga nan an kai ka can ɗin fa, can ɗin ma baka da tabbas ba a binne a inda ka je ba. To shine babban matsalar da ake fama da ita a Germany, kowa yana fargaba. Don haka idan ka san wani wanda ka sani yake zaune a Germany, ka ɗan yi masa message ko ka tambaye shi ya yake. Abu ne mai kyau da daɗi. Don haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu da 'yan uwa musulmai baki ɗaya. To kamar da na muku bayanin yaƙin duniya na biyu fa, asalin yaƙin duniya na biyu kun san har yanzu dai duniya shekara wajen 70 ko in ce ya nufi 100 ma da yaƙin duniya na biyu. Amma har yanzu ba a daina haƙo bamamai akan shi ba. Kuma ita ƙasar Germany da kuka ganta fa, ƙasa ce da take ji da iko da ƙasaita ko a lokacin da aka yi, lokacin da take zamanin ta kenan. Tana ɗaya daga cikin ƙasa kuma gashi tana tsakiyar Turai. To asalin abin da ya fara kawo yaƙin duniya na biyu a taƙaice, ba wai zan faɗa ba ne in details, shine ƙasar Germany tana so ta ƙara ƙarfin iko. To a zamanin sa an ce idan kina so ki ƙara ƙarfin ikon ki fa, yawan girman ƙasar ki da kuma yawan ƙasashen da kike mulka fa shi ke gane ƙarfin ikon ki. To wannan abin ne yasa ƙasar Germany take so ta kama ƙasashen gefen ta fa, ta ƙwace Poland, ta ƙwace sauran ƙasashen. To sun matsa sun shiga Poland ne fa, ita ma ƙasar Rasha ta danno kai. To nan ne fa aka dinga tataɓurza aka kamar a ce ana kamar irin giwaye biyu suna faɗa nan su dirga a tsakiyar Poland. Lokacin aka yi wa Poland daga-daga, aka yi fata-fata da Poland. Ƙasar Rasha da Germany kenan lokacin suna ji da kansu. To daga baya kuma aka Majalisar Ɗinkin Duniya ne aka yi zauna aka buɗe NATO, aka hana ƙasashe irin su Germany fito da dokoki a dakarun sojoji da sauransu nan fa. To shine fa abin da ya kawo kai. Ƙarshe ita kuma shine za ku ji ana cewa NATO da Soviet. Soviet ɗin shine ɓangaren ƙasar Rasha kenan ko? To ya. To lokacin ana faɗa da ƙasar Rasha, su kuma lokacin da ake yaƙin nan mai fa shine ƙasar Ingila wato UK kenan ko? Ƙasar America da ƙasar Faransa suka zo suka kama Germany suka tare ta, suka hana Rasha ci gaba da bunƙasa cikin Germany. To nan ne fa aka dinga ɓarje gumi. Ina ga sai a 1993 ne lokacin ne irin kafin a haife mu ne lokacin aka gama tataɓurzar yaƙin faɗan. To shine fa wannan binne-binnen da suka yi har yanzu shine ake haƙo shi. Kai, Allah Subhanahu wa ta'ala dai ya sa mu dace.